Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Amma kamin in ci gaba, ina ƙara tunasar da wanda ba su yi mamu subscribe ba da su danna mana subscribe, sannan su taɓa ƙararrawa. Sana muna son ku yi mana liking, comment and share da zaran kun samu saƙonmu. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. Ta gefen idon Shurem ya kalli Junaid ya ɗauke kai. Junaid ya ce, "To, Allah ya kai mu, Abba." Abba ya ce, "Yanzu pharmacy ɗin da za a samu maganin zaka duba, sai ka min text ɗin price with your details." Junaid ya ɗan yi murmushi ya miƙe ya ce, "Insha Allahu Abba, zan wuce, sai an jima." Abba ya ce, "Allah ya kai mu." Sallama ya yi ma Shurem sannan ya fita. Junaid na Hidaya na kicin tare da Mami da ke gaya ma maid ɗin gidan what to cook for lunch. Ko da wasa bata yarda ta bar Hidaya tare da su Rabi'atu ba. Jin an buɗe ƙofar Abba daga kicin, Junaid ya ce, "Zan tafi Mami, sai an jima." Hidaya da ke maƙale da Mami jin muryarsa da sauri ta ce, "Mami, zan bi sa, please." Junaid na kallon ta ya ce, "Ba za a je da ke ba." Ta wani murguɗa baki ta ce, "Kar a je ɗin." Gyaɗa kai ya yi, ya juya ya nufi ƙofa ya fita. A hankali Hidaya ta ce, "Mami, wucewa ya yi?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Eh." Hidaya ta maraice ta ce, "Did he want to be wicked like that man?" A kunnen Shurem da ya fito falon abbansa shi ma. Mami ta ce, "Which man?" Hidaya ta ce, "Wannan da ya tafi da ni a mota jiya mana, wannan da Abba ya ce min karatu, ni ban san sunansa ba. Kawai na san shi mugu ne." A hankali Shurem da ke jin duk abin da take cewa ke tafiya zuwa ɗakinsa. Mami ta ce, "To, kansa ya yi ma mugunta ai, ba ke ba." Hidaya ta ce, "A'a, ni yake yi ma, ba kan shi ba." Mami ta kama hannunta suka bar wajen. That same day da yamma, Mami na main falo tana danna wayarta tare da Hidaya da su Rabi'atu da suka dawo Islamiyya. Aka buɗe ƙofar falon, Momi ce ta shigo da sallama saƙale da handbag ɗinta. Su Khadija suka tafi da gudu cike da murnar ganin ta suka rungume ta. Momi ta shigo falon tana murmushi ta ce ma Mami, "Sannun ku da gida." At first Mami bata yarda da ita take ba, sai da ta kalle ta ta ga ita take kallo. Ta ce, "Yauwa, sannu da zuwa." Momi ta ce, "Allah don Allah akwai 500 wajenki? Zan ba ɗan a daidaita sahu, wai bashi da canjin 1000." Mami ta ce, "Okay Rabi'a, shiga bedroom, gaban mirror akwai kuɗi, ki ɗauko." Rabi'a ta tafi zuwa ɓangaren Mami. Momi ta ce, "Banda ma yanzu 'yan sahun nan sun zama abin da suka zama, nan da nan da Marafa wai da ɗari biyar biyar." Mami ta ce, "To, Allah ya rufe asiri." Momi ta taɓa baki ta ce, "Amin dai." Rabi'a ta fito ta miƙa Momi 500 ɗin. Momi ta ce, "A'a, kai masa, ni bari in shiga ciki, duk na gaji wallahi." Daga haka ta wuce ɓangaren ta. Khadija ta bi ta da sauri. Mami ta ɗan yi wani ɓoyayyen murmushi tana ci gaba da danna wayarta. Junaid na tsaye babban pharmacy bayan ya ba su takardun maganin da yake nema. Pharmacy uku yana zuwa sai su ce babu eye drop ɗin, amma wannan na huɗun ya ci sa'a an samu. Wani mutum ne tsaye gefensa cikin shiga ta alfarma, ya siya magunguna, shi ma ana masa packaging ɗinsu. Da yake pharmacy ɗin yawanci duk manyan mutane ne ke zuwa. Daga gefen mutumin kuma wata matashiyar mata ce sanye da hijab har ƙasa wacce ba za ta wuce 38 ba. Mutumin ya amshi maganin kenan matar ta yanke jiki ta faɗi nan ƙasa, wanda hakan ya jawo hankalin mutanen wajen mutumin wanda da alamar mijinta ne. Ya durƙusa da sauri ya riƙo ta. Junaid ya duƙa shi ma yana mata sannu cike da tausayinta. Leda hannun mutumin Junaid ya amsa, mutumin ya ɗaga ta suka tafi pharmacy ɗin, mutane na mata sannu. Junaid ya bi bayansa har zuwa gun wani lafiyayyen mota. Sai bayan da mutumin ya taimaka mata ta shiga motar sannan Junaid ya miƙa masa magungunan da ke hannunsa ya ce, "Allah ya sauƙe." Mutumin ya murmushi ya ce, "Amin, mun gode, thank you very much." Junaid ya mayar masa da murmushi ya ce, "No thanks, amma da ku yi ƙoƙarin wucewa asibiti daga nan, she looks so sick." Mutumin ya ce, "Insha Allahu, na gode." Junaid ya ce, "You are welcome, sir." Daga haka ya juya ya koma cikin pharmacy ɗin don biyan kuɗin eye drop ɗin da ya zo siya. Waya ya gani kwance ƙasa daga inda matar ta faɗi.
Ya duka ya ɗau wayar ya sake fita da sauri, amma har motar su ya bar harabar pharmacy ɗin. Juyawa ya koma ciki riƙe da wayar. Sai da mangariba Junaid ya isa gidan Abba da eye drop ɗin Hidaya. Momi da ke zaune falo ya gaisa ya gayar da ladabi. Ta amsa masa da fara'a ta ce, "Sannu da zuwa." Ya zauna nan falo ya ce, "Ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya sunan naka kuwa?" Ya kalle ta ya ce, "Junaid." Ta ce, "Masha Allahu, ka shiga, tana ciki." Da kuwa a nan take zaune, ta ce bari ta je ta yi sallah. Junaid ya miƙe ya ce, "To." Da sallama ya buɗe ƙofar falon Mami ya shiga. Ya ga Hidaya kaɗai zaune tana cin apples da aka yayyanka mata a plate. Ɗauke plate ɗin ya yi a hankali bayan ta cinye na hannunta za ta ɗau wani ta ji wayan. Ta gama lalube lalubenta amma babu alamar plate. A hankali ta dinga bin falon da kallo kamar za ta yi kuka ta ce, "I know it is you." Ya ja hancinta ya ajiye mata plate ɗin sannan ya zauna saman kujera. Mami ta fito ta ce, "Ka samo drop ɗin?" Ya ce, "Sure." Wani sabon ringing ya ji a aljihunsa, lokaci ɗaya ya tuna wayar mutanen ɗazu, ya ciro wayar sannan ya picking call ɗin ya kai kunne tare da sallama. Bayan sun gaisa normal, Junaid ya ce, "Sorry, ɗazu you lost your phone at the pharmacy. Na fito kuma na ga ka wuce. Ina ta jiran kira tun safe ba a kira ba." Daga ɗaya ɓangaren mutumin ya ce, "Ya ban lura ba ne da wuri wallahi, thank you very much. I almost gave up, but na ce na yi trying kawai saboda contact ɗina." Junaid ya murmushi ya ce, "To, where should we meet? Sai ka amshi wayar ko?" Mutumin ya ce, "Yanzu dai muna hospital da madam, but alhamdulillah ta samu sauƙi and insha Allahu gobe da safe za mu koma Abuja. We reside there, so I don't know ko za ka faɗa min inda kake." Junaid ya ce, "Ayya, to I will try and bring the phone to you tomorrow insha Allah." Nan suka yi sallama, mutumin na ƙara masa godiya. Hidaya ta ce, "To me yasa ka ɗauke min apple ɗina?" Ya saci kallon Mami da ta juya ta koma ciki sannan ya miƙe ya koma inda take ce, "Ban sani ba." Ta ce, "To kai ma ba ruwana da kai." Junaid ya ja hancinta ya ce, "Ni da wa?" Ta ce, "Kai da wannan mana, ni ban san sunansa ba. Kai sai ka dinga tsokana ta, shi kuma sai ya dinga buge min hannu yana min faɗa." Fitowar Mami ya sa Junaid ya miƙe ya ce, "Mami, sai da safe, zan wuce." Mami ta ce, "Ka ci abincin ai?" Ya ce, "Na ci." Mami ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya." Ƙofa ya nufa. Hidaya ta ce, "Mami, ina za shi?" Mami ta ce, "Zai wuce gida." Hidaya ta ce, "Mami, me yasa ba zai tsaya a nan da mu ba?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Ai zai dawo." Hidaya ta ce, "Ni ina son ya tsaya a nan." Junaid ya kalle ta daga bakin ƙofa da yake tsaye ya buɗe ƙofa ya fita. Da asuba aka tashi da ruwa sosai. Wajen 6:30 Mami na falonta aka ƙwanƙwasa ƙofa. Miƙewa ta yi ta buɗe ƙofa. Shirom ya yi ƙasa da kansa ya ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau." Ce, "Za mu yi karatu ne." Juyawa mamin ta yi ta wuce ɗaki. Hidaya na ta bacci tun bayan da ta tada ta yin sallah asuba. Mami ta tada ta. Ta sa mata hijab saboda garin ya yi sanyi sosai suka fito. Har sannan Shirem na tsaye bakin ƙofar. Mami ta miƙa masa ita. Ya kama hannunta suka fita falon ya kulle mata ƙofar. Hidaya dai har sannan idonta a limshe yake tana bin sa. Da sauri ta buɗe idanuwanta jin ta ci karo da sofa a falo. Ko tsayawa Shirem bai yi ba har ya isa study area ɗin Abba, still holding her hand ya zaunar da ita nan ƙasa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Shi ne ka buge ni da kujera?" Strictly ya ce, "Kin san Allah idan kina min magana a gidan nan sai na fasa miki baki wata rana. I have no business with you. If you dare talk to me again, I will injure you." Yanayin yadda yake magana ya sa Hidaya ta shiru bata dai ce komai ba. He was so serious, fuska ɗaure ya ce, "Sai na ce ki fara karatun." A hankali ta fara karatun suran da take yana ta danna wayarsa har ta kai inda ta tsaya shekaran jiya. Ta ce, "Na gama." Sai bayan kusan minti 5 ya ajiye waya hannunsa sannan ya ɗora daga inda ta tsaya. His recitation was wow, kamar wani Balarabe. Bai tsaya ba sai da ya sauke suran gaba ɗaya sannan ya ɗaga kai yana kallon ta. Baccinta take hankali kwance bayan ta jinginar da kanta da armchair da ke wajen. Ya dinga kallon ta sannan ya kalli agogon da ke nuna ƙarfe 7 ya miƙe falon. Ya wuce ya ga Rabi'a sanye da school uniform ya ce, "Je ki da wannan yarinyar ki kai ta ciki." Bai jira cewar ta ba ya wuce zuwa ɗakinsa. Abba na kallon Mami ya ce, "Listen, Rahina, I know you are not after the income or anything of such, but" Ta girgiza kai ta ce, "But what, barista? Ba mu yi da kai zan ajiye aiki ba, Mu yi haka da kai ba. I can't. Aikina ya zama jinin jikina. It is part of me. I like my professions. Ko ba komai, I do help innocent souls that are not quality. I enjoy doing that. So why are you trying to deprive me of the joy? Tunda har na iya kula da nawa yaran, still ina aiki, har na aurar da ɗaya. I can take care of little Hidaya also with my work. Just that before 3 zan dinga dawowa gida. Abba ya kasa cewa komai, can ya jinjina kai ya ce, "To shikenan Rahina, ba zan takura ki ba. I agree, ki ci gaba da aikin ki." Tana kallon sa ta ce, "I appreciate. An jima matar da za ta dinga kula da Hidaya when I am away za ta iso. Monthly za a dinga biyan ta 20,000. I will pay that." Ya ce, "No, you don't need to." Ta ce, "A'a, na sa a raina ni zan biya. I took that as my responsibility since I can be with her fully." Ya ce, "To kin san matar da za a kawo? Mami ta ce, "Eh, to ban san ta ba, garin su ɗaya da wata childhood friend ita Shamsiya. She said she's good kuma za ta iya." Abba ya ce, "Shikenan, Allah ya nuna, Allah ya mana jagora." Ta ce, "Amin." Great man. Dan murmushi ya ce, "So yanzu dai tare za mu dinga fita da safe." Dariya ce ta ce, "Not at all. Ƙarfe 10 ni zan dinga fita. Sai na yi ma Hidaya duk abin da ya kamata. Ido kawai mai aikin za ta sa mata har in dawo." Abba ya ce, "Alright, ƙarfe nawa?" Ƙarfe 10 saura matar da mami ke jira ta iso gidan bayan an mata kwatance ta waya. Mami ta fito main falo, matar da ba za ta wuce 30 ba ta sauka har ƙasa ta gaishe ta. Mami ta ce, "Sannu da zuwa, ya hanya?" Matar ta ce, "Alhamdulillahi Hajiya." Mami ta ce, "Ya sunanki?" Matar ta ce, "Sunana Karime." Mami ta ce, "To Karime, aikin ki ba wani yawa ne da shi ba, amma yana buƙatar saka ido da kula." Karime ta ce, "To duk an koro min, duk a koro min Hajiya, kuma insha Allahu zan iya, har ma da aikin gida idan da akwai, duk zan yi, babu damuwa." Mami ta ce, "To alhamdulillah, yanzu dai mu je in nuna miki inda zaki ajiye kayanki." Karime ta miƙe da sauri ta ɗau Ghana must go ɗinta ta bi bayan mami. Ɗakin masu aiki mami ta kai ta. Mai aikin momi da ke zaune ɗakin ta gaida mami. Mami ta amsa, sannan ta sa Karime ta ajiye kayanta suka fita. Mami ta kai Karime falonta ta ce, "Nan ne ɓangare na, ba na son ku wuce nan ke da ita. In dai tana buƙatar wani abu na ci, ki barta ita kaɗai, ki tafi kicin ki nema mata. Zan nuna miki kicin ɗin da inda komai ke ajiye. Tsakaninki da Allah nake son ki kula min da yarinyar, babu ha'inci." Karime ta ce, "Kai Hajiya, ai ɗa na kowa ne, za ki same ni riƙe ta da gaskiya insha Allahu." Mami ta ce, "To masha Allah, ki tafi can ɗakin naku wacce kika samu a ciki ɗazu, na nuna miki inda za ki ajiye kayanki, sannan ki dawo." Karime ta miƙe ta nufi ƙofa ta ce, "To Hajiya." Mami a to Hajiya. Mami ta zauna saman kujera don ta yi deciding yau ba za ta fita ba, za ta yi monitoring yadda Kariman za ta kula da Hidaya. Junaid ya miƙe daga zaunen da yake ya ce, "To mami, ai ni ba zan san size ɗin sweater da zan siyo mata ba, kuma wane irin takalmin kenan?" Mami ta ce, "To kai makaho ne? Look at her mana before going." Ya dai shiru bai ce komai ba. Can ya nufi ƙofa, murya can ƙasa ya ce, "Sai na dawo." Har zai fita ta ce, "Then go with her, kar ka je ka siyo wanda ba zai yi mata ba, har takalman ma a gwada mata. Ka siyo ma Farida ma takalma biyu with a sweater." Ya juyo ya ce, "To." Mami ta kalli Karime da ke zaune ƙasa ta ce, "Ki duba ɗaki ki ɗauko hijab ɗinta da takalmi, za su fita. Ai na nuna miki inda suke." Karime ta ce, "To Hajiya." Da sauri ta shige ɗakin mami. Hidaya da ke zaune gefen mami ta washe fararen haƙoranta jin za ta fita da ita. Mami na lura da ita ta girgiza kai ta ɗan yi murmushi, shi kansa Junaid kallon ta yake. Karime ta fito da sauri ta sa mai Hidaya hijabin ɗinta da takalmi. Mami ta miƙe za ta shiga ɗaki don ɗauko turare ta sa mata. Karime ta ɗauke cup ɗin da Hidayan ta sha cornflakes ta fita za ta kai kicin ɗin da mami ta nuna mata. A falo ta tadda momi zaune tana kallon TV, duk da gaba ɗaya bata ma san abin da ake a TV ba. Kwarjinin momi ke kaɗai ya isa a gane ita ma matar gidan ce. Karime ta ɗan duka ta ce, "Sannu da hutawa Hajiya." Momi na kallon ta a daƙile ta ce, "Yauwa, ke ce sabuwar mai aikin da ta zo yau?" Karime ta ce, "Eh, ni ce." Momi ta ɗan saki fuska ta ce, "Sannu da zuwa. Daga wani garin kika zo?" Ta ce, "Daga Kano na zo Hajiya, a can Mariri iyayena suke."
Momi ta ce, "Masha Allah, ai ko na san Mariri." Karime ta ce, "Allah sarki." Momi ta ce, "To kin ci abinci kuwa?" Karime ta ce, "Na ci, Hajiya." Momi ta ce, "To ki saki jikinki, kin ji? Komai kike buƙata ki zo ki same ni." Karime ta ƙara dukawa har ƙasa ta ce, "Insha Allah, Hajiya. Na gode sosai sosai. Allah ya ƙara girma." Momi na murmushi ta ce, "Amin, Karime." Ta miƙe ta wuce kicin. Momi ta bi ta da kallo. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Junaid ya fito riƙe da Hidaya. Junaid ya gaida Momi da fara'a sosai ta amsa ta ce, "Sannu Junaid, za ku fita ne?" Ya ce, "Eh, za mu je mu dawo, za mu je mu dawo ne." Momi ta ce, "Ke ‘yar fara, ba gaisuwa?" Hidaya dai ta shiru. Junaid ya duka daidai fuskarta ya ce, "Can't you greet?" A hankali ta ce, "Ina kwana?" Momi ta yi dariya ta ce, "Ina wuni dai za ki ce, baby." Hidaya ta ce, "Ina yini?" Momi ta ce, "Lafiya lau, zo in gyara miki hijabin." Junaid na riƙe da Hidaya ya kai ta har gaban Momi. Momi ta gyara mata hijab ɗin tana ƙara goge mata bakinta ta ce, "Me kika ci haka?" A hankali Hidayan ta ce, "Cornflakes Mami ta bani." Momi ta ce, "A lallai ga alama, to sai kun dawo." Junaid ya ce, "Insha Allah." Yana riƙe da hannun Hidayan suka nufi ƙofa. Momi ta bi su da kallo har suka fita falon, sannan ta sauke ajiyar zuciya tana jijjiga ƙafa. Anguwa ce ta manyan mutane da suka yi fice aka kuma san da su a ƙasar. Junaid ya shiga, hankali yake driving, lokaci lokaci yake kallon Hidayan da ke gefensa. Zaune ta jinginar da kanta da glass ɗin motar. Idonta a waje kamar dai mai gani. Junaid ya ce, "Tell me what you are seeing." Ta juya zuwa inda take jiyo muryarsa a hankali ta ce, "Darkness." Shiru Junaid ya yi driving slowly, can ya kamo hannunta ɗaya ɗaya, muryar ta can ƙasa ya ce, "What color?" Ta gwara ido ta ce, "Just dark." Bai kuma cewa komai ba ya yi parking daidai wani gida da yake tunanin gidan da yake nema ne saboda lambar da ya gani daga gefen gate ɗin gidan. Dialing ɗin number da ke call log ɗinsa ya yi, da ba a ɗau lokaci ba aka ɗaga. Ya ce, "Gani a ƙofar gidan if I'm not mistaken." Ajiye wayar ya yi bayan an sanar masa ana zuwa. Hidaya ta ce, "Ina muka zo?" Ya ce, "Somewhere." Ta yi shiru kamar mai son gane ma'anar somewhere da ya ce. Can ta ce, "Ok, wane waje?" Murmushi ya ce, "Yes." Buɗe gate da aka yi ya sa ya kalli gate ɗin ta cikin tinted glass ɗinsa. Mutumin jiya ne ya fito gate ɗin. Junaid ya buɗe motarsa yana kallon Hidaya ya ce, "Ki jira ni in dawo yanzu." Ta ɓata fuska ta ce, "No, please go with me." Ya ce, "Yanzu zan dawo, I'm not going anywhere." Ganin kiris ya rage ta fara kuka ya ɗau wayarsa ya ce, "To riƙe min." Daga haka ya fita daga mota ya kulle ya nufi gun mutumin da ke tsaye. Gaisawa suka yi, mutumin ya ce, "Fatan dai ba mu yi inconveniencing ɗinka ba, mu ma an yi delaying flight ɗinmu ne." Junaid na miƙa masa wayarsa ya ce, "No, not at all." Mutumin ya amsa ya ce, "I'm very grateful. Ni sunana Ahmad." Junaid ya ce, "I'm Junaid." Alhaji Ahmad ya ce, "Na gode ƙwarai, Junaid." A Junaid ya yi murmushi ya ce, "Babu damuwa, ni zan koma, Alhaji." Alhaji Ahmad ya ce, "To Allah ya kiyaye, da number ka ka kira ni ai." Junaid ya ce, "Eh." Alhaji Ahmad ya ce, "To masha Allah, I will save it." Daga haka Junaid ya koma motarsa ya tada Alhaji ya tada. Alhaji Ahmad dai na tsaye har ya yi reversing ya wuce. Ƙarfe 6 saura Junaid ya koma gida tare da Hidaya bayan ya saya masu rigunan sanyi da takalma ita da Farida. Mami ta ɗauko airdrop da ya siyo jiya. Bayan ta kai kayan ɗaki ta ce, "Barista ya ce idan ka zo sai ka gaya min yadda za a yi da wannan." Junaid ya amshi ledan maganin ya fiddo su guda biyu ya ce, "Wannan idan za ta yi bacci da daddare za a sa mata just two drop in each of her eyes. Shi wannan kuma idan ta tashi da safe. It should be every day, ba a skipping." Mami ta ce, "To shikenan, Allah ya sa a dace. Su kuma maganin menene?" Ya ce, "To ana sa rai with the help of this idan an zo yin operation ɗin idon ba za a samu matsala ba idan Allah ya yarda." Mami ta ce, "To Allah ya sa." Mami ta ce, "Babu wani wanda za ta dinga sha?" Ya ce, "A'a, sai dai in bincika." Ta ce, "To shikenan." Miƙewa ya ce, "Ni zan koma, Mami." Ta ce, "Ba za ka jira ka ci abinci ba?" Ya ce, "A'a, zan wuce." Ta ce, "To shikenan, sai gobe." Khadija ce ta shigo falon mamin da sallama, hannunta ɗaya riƙe da plate mai ɗauke da kek da aka yanka guda biyu ‘yan madaidaita, ɗaya hannunta kuma Da wani kek ɗin tana ci. Ta ƙaraso gun Hidaya da ke zaune ta ce, "Momi ta ce ki ɗauki ɗaki." Mami ta kalli Karime da ke rakuɓe waje ɗaya ta ce, "Ki amsa ki aje mata." Karime ta taso da sauri ta karɓa. Khadija na kallon Karime ta ce, "Ɗayan aka ce ke ma ki ɗauka." Karime ta kalli Mami, Mami ta ce, "To, an gode." Khadija ta ce, "Cousin ɗinmu ne ya yi birthday." Mami ta ce, "Allah ya raya sa." Khadija ta juya ta bi ta gefen Junaid ta fita. Mami na kallon Hidaya ta ce, "Za ki ci kek?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Mami ta ce, "To, ba ta Karime, ke ma ki ɗau naki." Karime ta miƙa ma Hidaya ɗaya, ita ma ta ɗau ɗaya ta fara ci. Hidaya na kallon inda take jin muryar Mami ta ce, "Mami, in san masa." Mami ta kalli Junaid da ke tsaye bakin ƙofa har sannan ta yi murmushi ta ce, "Cinye kayanki, ya wuce." Juyawa Junaid ya yi ya fita ɗakin. Hidaya ta fara cin kek ɗinta. Daidai bakin ƙofar shigowa yau ya yi karo da Salima tana riƙe da gyalenta da jaka a hannu. Suna haɗa ido ya bata hanya. Cikin wani siririn murya ta ce, "No, ka wuce mana, ai kai ka buɗe ƙofar." Ya ƙara kallonta sannan ya bi gefenta ya ce, "Thank you." Ta ce, "Haba, thank you kuma, ai kai ka buɗe ƙofa." Shi dai bai tsaya ba kuma bai ce komai ba, ya yi wucewarsa. Ta bisa da kallo ko kiftawa babu. Karima ce kicin bayan magariba tana dafawa Hidaya indomi. Tana zuba indomi ɗin cikin ruwan da ke tafasa kan gas aka buɗe kicin ɗin. Momi ta shigo, ganinta ta ce, "Aiki kike yi, Karime?" Karime ta ce, "Eh Hajiya, indomi nake dafa mata." Momi ta ce, "To ke kin ma ci abincin kuwa?" Ta ce, "Eh, dama na rana bai ƙare ba." Momi ta ce, "Na rana kuma? Kin ga idan kin kai musu indomin, ki zo ga kuskus a kula ki ɗiba ki ci, kin ji? Abincin rana ai ya huce yanzu." Karime ta ce, "To Hajiya, na gode sosai." Momi ta ce, "Amma fa kar ki wani ce ma uwar ɗakin ki na ce ki zo ki amshi abinci. Ke dai kawai ki shigo kicin ki ɗiba ki je can ɗakin ku ki ci." Kariman ta risina ta ce, "To Hajiya." Momi ta ajiye kwaf ɗin hannunta ta fita daga kicin ɗin. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata. Duk da ina jin muryata bata ida gyagijewa ba, ina mai ƙara baku haƙuri. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban inda muka tsaya. Ni Mama Hanifa nake cewa ko wani lafiya.